Ke dakata, dakata, daga ganinki baki da gaskiya. Ɗaya daga cikinsu ya faɗi haka. Cik na tsaya, gabana ya yi mugun faɗuwa. To ni yanzu ya zan yi idan aka kama ni? Suka taso su biyu da sauri suka shiga gabana suna ta surfa masifa, wai ai dole sai na ɗaga fuska na, ba su yarda da ni ba, ni namiji ne. A fusace na wangama bakin ƙyallen niƙab ɗin daga fuska na na fara surfa masifa kamar na manta ni mai laifi ce. Malam, wannan wani irin iskanci ne da cin fuska da za ku tare ni ku ce wai ni namiji ne? Wannan ai iskanci ne, kuna so ku tozarta ni kawai. Ya za ku ga matar mutane ku tare ta ku ce sai ta buɗe fuskarta? Haƙuri suka shiga bani, duk jikinsu ya yi sanyi. Masifar da nake ta sa mutane suka fara turawa domin cikin ƙwaƙwazo nake magana. Ina ganin haka na yi saurin rufe fuskata haɗe da murza musu yatsa na ce, kun yi a karo na farko, wallahi kar ku kuma, don in mai gidana ya san da wannan zancen to ina tabbatar muku da cewa cin abincinku ya ƙare a gurin nan. Ina faɗar haka na yi tsaki na yi gaba. Ina jin sosai faman ba da haƙuri suke, har da ma wasu daga can gefe ke taya su bani haƙuri. Dariya na yi na ce, in iska na yi maganin su. Na tari Napep bai ajiye ni ko ina ba sai ƙofar gidan 'yan mafiyan. Ina biyan sa kuɗin shi. Ina biyan shi kuɗin shi kuwa na yi karatun tsafin su sai gani a falon. A zaune na iske Oga Mansur a tsakar falon a gindin ƙaton gunkin wanda dama nan ne wajen zamansa. Yau ba mutane da yawa a gun, duk ba su wuce su biyar ba. Yana gani na ya ɓullo, yana gani na na ɓullo, ya saki murmushi ya taso ya tarye ni yayin da ni kuma na ɓalla masa harara. Bayan na fito masa da jaririn na miƙa masa ya karɓa yana faɗar, kai Nusaiba gaskiya kina da ƙoƙari, shi ya sa ma dodonmu yake matuƙar ji da ke. Shi ya sa ma dodonmu yake matuƙar ji da ke. Dan yana sane kin dawo yin sallah amma bai miki komai ba. Wanda da a ce wani ne kuwa da ko bai mutu ba sai ya kamu da mugun ciwo, domin ko ni nan bana sallah. Nusaiba, da kin saki ciki da mu an yi harkar nan za ki yi alfahari da ita sosai, domin in dai batun dukiya ne ko gwamnati sai haka. Shiru na ina bin shi da wani mugun kallo ban tanka mishi ba. Hanyar ɗakin ranar ita yau ya nufa ya ce in zo mu tafi. Na ce ba zan shiga ba. Ya ce to in jira shi yana fitowa. Ba ɗau lokaci ba ya fito da wata 'yar madaidaiciyar Ghana must go ya zo da ita ya ajiye a gabana. Na dube shi a yatsine na ce meye wannan? Kuɗinki ne na haɗo miki, miliyan 5 ne. Tsaki na yi na juya na fice ina mai cewa ka riƙe su bana buƙata. Gida na koma na ci abinci tukun. Na shiga gidan Maryam muka sha hira ina taɓa chatting kaɗan kaɗan. Washe gari tun safe na ji kiran Hajiya Safara'u na ɗauka muka gaisa. Nan take ta gaya min wai jiya an yi taron ƙungiya kuma a kaina aka tattauna. Take lissafo min wai an ce ni shegen taurin kai ne da ni, ga wulaƙanci, ga bana girmama manyan ƙungiya. Wai har wani daga cikin shugabannin ƙungiyarmu ya ce me yasa ba za a kashe ni ba, Oga Mansur ya ce ba yanzu ba. Bayan mun gama wayar na yi tsaki a zuciya na ce to su kashe ni mana, in kuwa ba su kashe ni ba ni sai na kashe su. Bayan kwana 3 gari duk ya karuɗe an yi satar jariri a General Hospital. Gidan jaridu da gidajen rediyo har da ma gidan TV. A kwana a tashi ba wuya yau ta kasance Asabar. Yau mun sha chat sosai da Jidda kuma sauran friends wanda ba su yi adnawa ba. Wanda wasu suka yi adnawa. Shaƙuwa ce mai ƙarfi ta shiga tsakanina da Jidda domin yanzu har waya muke da ita. Ban ankara ba har 3 ta yi. Ai kuwa da sauri na tashi na saka kaya kasancewar dama tuni na yi wanka na.
Wata sabuwar atamfa ruwan ganye mai ratsin fari na saka. Na shafa 'yar hoda, sai kwalli da ɗan man leɓe. Tuni na tsara yadda abun zai kasance yau, don kuwa ba irin shigar wancan satin na yi ba. Zannuwa na tusa a bayana na ɗaure. Tuni na tsara yadda abun zai kasance. Zannuwa na tusa a bayana na ɗaure, sai ka rantse da Allah yaro ne. Da na sa hijab sai abun ya ƙara yin daidai, domin kuwa hijab ɗin dogo ne. Jakata na ɗauka na fita na kulle gidan. Anguwarmu sai kallo na ake, an ganni da ɗa, sai dai wasu tunaninsu ɗan Maryam ne na goyo. Ina zuwa bakin layi na tsaida a daidaita. Ya kai ni wannan karon har cikin asibitin ya shigar da ni. Na biya shi kuɗinsa a hankali na sako. Ina taku ɗaiɗai abuna na nufi maternity. Ina shiga na ga kowa harkar gaban shi yake. Tun daga bakin ƙofan na hangi wata baƙar mata mummuna wacce ke kwance a kan gado. Da alama dai ita ma haihuwa ta yi. Tun daga bakin ƙofa na ɗauke numfashina a hankali, na zuro hannu na fesa turaren ba tare da wani ya kula da ni ba, don kowa hankalinsa na kan mai haihuwarsa. Ai kuwa duk inda na wuce sai ka ga mutane na zubewa barci. Da sauri na je na ɗauki jaririn na kwance tsumman nan da ke bayana na zubar nan. Lokacin da na dubi ɗan sai na ga wata kyakkyawar yarinya ce, duk da farin jarintaka amma fara ce. Sai na ji kamar na dubo wata, amma kuma numfashi nake so na shaƙa. In kuwa na kuskura na shaƙa a nan, aiki ya ɓaci. Don haka na yi saurin goya ta na fito abuna. Mutane sai zurga-zurga suke a filin asibitin. Na fito na saje da su. Duk wanda ya shiga maternity a lokacin kuwa kafin ya ankara barci zai ɗebe shi. A wannan karon ban samu matsala wajen fita ba. Ina fita na tsayar da adaidaita na kaiwa na tsayar da adaidaita na kaiwa 'yan mafiyan jaririyar. Mataimakin ogan ne a wajen, ba Mansur ne ba. Ina tausayinta na miƙa mishi, kawai na juya na koma gida. Sai da na je na kira Safara'u nake tambayar ta ya na ga wani ne a karagar gidan mafiyan ba Mansur ba. Ta ce min ai Mansur tun shekaran jiya ya ɗau hutu, wai cikin matarsa ya tsufa, zai koma gida ya yi jinyarta. Kash, ban ji daɗi ba, wannan ya ɓatan bajok, na faɗa a zuciya. Da dare muna chat da Jidda, ina sane don in tsokalo maganar nake tambayar ta ya aka yi kwana biyu take sauka daga online da wuri. Nan take ta gaya min wai ai mai gidanta ne ya dawo rainon ciki. Na yi dariya na ce, kai a gaskiya mijin nan naki na ji da ke. Ta ce ba dai so ba, yana son yaran shi dai, ba ni ba. Na ce saboda me kika ce yaron yake so ba ke ba? Ta ce inda ita yake so tun can farko me zai sa bai dawo gida ya tare ta ba? Muna cikin chat wayata ta yi ƙara, da sauri na ɗauka ganin mai kira. Muryar ƙanina Adamu ce, cikin ruɗu da ruɗewa yake gaya min cewa wai yanzu aka kira shi yana gareji, ake gaya mai an zo gida an sace su ummanmu har da baba ma. A razane na miƙe cikin kaɗuwa na ce, what? An sace su umma kuma? An yi kidnapping nasu kenan. Nan take nan da nan kuwa na isa gidan. Jama'a 'yan anguwa tuni sun cika gidan namu, mata da maza. Ban tabbatar da abun da ya gaya mini ba sai yanzu. Ai kuwa na fashe da kuka ina sumbatu. Nan wasu suka yo kaina suna lallashina. Nan ake faɗa min wai matasa ne guda huɗu suka zo gabanin isha'i, kowannensu Kowanne hannunsa da bindiga, fuskokinsu a rurrufe suke. Suka zo suka kama su Umma. Wani dattijo ne ya gansu lokacin da suke ƙoƙarin tura su a mota, kafin ya shaida wa jama'a tuni sun gudu. Kuka na ci gaba da yi. Wani maƙwabcinmu ya ce, ba kuka ne ya kamace ni ba, abin da za mu yi shine mu je police mu kai report. Haka kuwa aka yi. Ni da Adamu muka runtuka muka kai report. Har gida aka haɗo mu da wasu police ɗin. Suka zo aka bayyana musu duk abin da ya faru. Suka ce mu kasance a ankare, wai masu garkuwa da mutane ne. Don haka mu ringa barin wayoyinmu a kunne, za su kira. Da zarar sun kira mu, mu sanar da su. Nan kowa ya watse aka bar mu mu biyu a tsakiyar gida. Kuka nake ina faɗar, haba wannan wani irin zamani ne? Wace irin masifa ce wannan? Mutum na abinci ma na neman gagarar shi haka kurum, sai kuma a ɓullo musu da wata bala'in. To yanzu idan masu garkuwa da mutane ne, ina za mu samu kuɗin da za mu ba su? Adamu kam lallashi na yake yana bani baki. Har dai na yi shiru a raina. Na san ko nawa ne kuwa zan biya kuɗin fansa. A nan gidan na ci gaba da kwana. Su Umman Bala duk sun zo mana jaje da sauran 'yan uwa ma. Kwana ɗaya biyu shiru ba text message balle a kira. A rana ta uku ne muka ji shiru, muka koma gun police muka bayyana musu halin da ake ciki. Ba mu samu wani kwakwaran bayani ba, muka koma gida. A ranar kuwa ni ma na koma gidan aurena. Ina zaune a tsakiyar gida. Umman Bala ta shigo bayan na bata waje ta zauna. Mun gama gaisawa ta yi gyaran murya tukum ta fara da cewa, yauwa Nusaiba, ya batun iyayenki fa har yanzu shiru ne? Nan take kwalla ta kwaranyo min na ce, wallahi har yanzu shiru, ba a gansu ba a ga su mamanmu ba. Ta ce, ayya, ya haƙuri, Allah ya bayyana su. Na ce amin. Ina goge hawaye da zani. Nusaiba, dama zuwa na ki kirawo min Bala don akwai wata muhimmiyar magana da nake son yi da shi yanzun nan. A firgice na ɗago kai ina kallonta, gaba na yi wani irin mummunar faɗuwa. Tab, cakwakiya akan cakwakiya kenan. Nusaiba ta shiga cakwakiya. Bayan an sace su ummanta ma, kuma yanzu ga mamar Bala ta zo wajenta tana tambayar mijinta. Ni dai bari in dakata in bar su su huta.